Mana ta haka ba. Na farko kenan. An ci amana ta ta soyayya. Gaba ɗaya yadda bana so haka ka kasance. Ya haka ta kasance. Wancan faɗan na menene haka? Zaman gidan nan ya haramta a gare ka. Tafi yanzu. Ka bar gidan nan.
Shugaba! Yaya! Ni maraya ne kuma kare ne a gidan nan. Ban taɓa yin wata magana da kai ba. Amma yau zan yi magana da kai.
Menene kake ganin zaka gaya min? Ina wani abu ya same shi fa.
Wane ne wai? Yaron namu? Yaron da shi ɗaya zai gwabza faɗa da mutum har guda 100 yaya. Yaya! Da a ce yau baya gurin da yau mummunan abu ya same mu. Tun lokacin da na fara ganinsa, na ce ya za a jinin ka ya zama haka? Wallahi kafin jiya a gurina wannan ba yaron ka ba ne. Yau yau ɗin nan yadda ya daki mutanen Bihar ɗin nan ya tabbatar wa duniya cewa shi ɗanka ne. Wannan shine yadda ya kamata ɗanka ya kasance. Kalma ga kalma, duka ga duka, mutuwa ga mutuwa. Yaya, damisa fa sai dai ya haifi ɗan damisa. Ka gafarta min idan na faɗi ba daidai ba.
Gaskiya yaya, abinda Raju ya faɗa haka ne.
Kai, koma dai me za ku ce? Ba zan karɓe shi a yadda yake nan ba. Mu masu taimakon al'umma ne, amma mun tara makiya da yawan gaske. Komi zai iya faruwa a kowane lokaci. Wannan ne yasa na gwammaci wannan badakalar ta ƙare a kaina ni kaɗai.
Akan wani dalili za ta ƙare yaya? Ba baya ake so a bari lusara ba, baya ake so a bari jaruma. Yaran nan namu shine zai mai kujerarka a bayanka. Amma me yasa kake? Yaya?
Baba, na girma ina ganin yadda rayuwarka take. To ta ya zan iya bambanta kaina daga kai? Ka gafarce ni a bisa ƙaryar da na yi akan ina koyon waƙa. Wannan na yi ne domin kada in rasa farin cikin ba. Bayan haka kuma, Mama, Dipali, zo. Ke, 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 nutsa mai. Sunanta Dipali ne, kuma muna soyayya da ita. Ka faɗa min cewa ‘ya'yan masu kuɗi kamata ya su dinga auren ‘ya'yan talakawa. Wannan ba ta da iyaye. Marainiya ce.
Waye ya ce ita marainiya ce? Bayan tana da mu?